Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan lokacin, inda a yau darasin namu zai duba ne da abin da ake kira da verb. Ma'ana verb kamar aikatau ko kuma wani abu da aiki zai faɗa a kan shi. Inda za mu yi amfani da kalmar should. Ya ake yin amfani da kalmar should a cikin sentence? Tunda in dai aka ce should kamar kalma ce mai zaman kanta. To how it will be used in a sentence? Ya za a yi amfani da ita a cikin kalma? Ma'ana a haɗa magana ta ba da ma'ana a turanci. Inda taken darasin shine sentence with the modal verb should. Ma'ana kalma wacce za a yi amfani da ita kai tsaye ko kuma mai cikakkiyar ma'ana, kuma a yi amfani da should a ciki. Should a wannan subject ɗin namu yake should. Da muna da misali na farko a cikin, za ku lura a kan should subject ɗin namu ko kuma topic ɗin namu zai tashi should. Duk inda kuka ga should shine abin lura, ko kuma duk inda mai kallo ko mai karatu ya ga wannan should ɗin shine abin lura. Akwai misali na farko. Example number one, you should wear a coat in cold weather. You should wear a coat in cold weather. Ma'ana za ka saka rigar sanyi ne, za ka saka coat ne a lokacin sanyi. Weather abinda take nufi kamar yanayi, shine yanayin sanyi, shi kuma cold shine sanyi. You should wear a coat in cold weather. A nan ita ce kalmar shine aikin zai faɗa akan abin da za a yi. Me za a yi? Saka riga. A wani lokaci? Lokacin sanyi. To should ta fito a ciki, shine abin da za a aikata. Topic ɗin abin da zai bada hankali. Remember this. Should. You should wear a coat in cold weather. Za ka saka rigar sanyi ne a yanayi, za ka saka riga coat ne a yanayin sanyi. Wear shine kamar sakawa. You should wear a coat in cold weather. Za ka saka riga coat ne a lokacin sanyi. Example 2. She should study for the upcoming exam. She should study for the upcoming exam. Za ta yi karatu ne saboda ƙwaratuwar jarrabawa ko kuma jarrabawar da za ta zo. She should study for the upcoming exam. She should study for the upcoming exam. Za ta yi karatu ne saboda jarrabawar da za ta zo. Menene aikin karatu? She should, verb ɗin kenan. Should shine muka ce za ana yin amfani da ita ne akan wani aiki da za a yi ko kuma aka yi ko kuma za a yi ɗin. Sai na uku, I think you should try this new restaurant. I think you should try this new restaurant. Ina ganin ko kuma ina tunanin za ka gwada wannan sabon gidan sai da abincin. Wani abokinka ne kake ba shawara, ko ɗan gidanku ne, ko mahaifinka ne, shine kake ba shawarar cewa kana tunanin ko kuma kana ba shi shawarar ya gwada sabon gidan sai da abincin nan. Shine I think you should try this new restaurant. Ina tunanin ka gwada sabon gidan nan sai da abincin nan. Sai na huɗu, he should get more exercise for better health. He should get more exercise for better health. Ma'ana wai yana da kyau ka dinga motsa jiki ko don ingancin lafiyarka. He should get more exercise for better health.
Yana da kyau ya dinga motsa jiki ko don ingancin lafiyarsa. Sai na biyar, you should apologize for your mistake. You should apologize for your mistake. Ka ba da haƙuri saboda kuskuren da kai. You should apologize for your mistake. Ka ba da haƙuri saboda kuskuren da kai. Sai na shida, she should listen to her parent advice. She should listen to her parent advice. Ta saurari shawarar iyayenta, ko kuma tana saurarar shawarar iyayenta. Me take yi? Wani abu take. Me muke so mu nuna? Aikin da zai fada akan wani abu shine by using should. She should listen to her parent advice. Ta saurari shawarar iyayenta, ko kuma tana saurarar shawarar iyayenta ne. Sai na bakwai, you should take breaks and relax. You should take breaks and relax. Ka ɗan ja numfashi sannan ka huta. You should take breaks and relax. Ka ja numfashi sannan kuma ka huta. Sai na takwas, we should plan a trip together this summer. We should plan a trip together this summer. Mu shirya wata tafiya a wannan summer. Summer, abin da ake nufi da summer kamar hutu ko kuma wani ɗan vacation da aka samu dai, ko kuma wani ɗan hutu dai da aka samu, shine we should plan a trip together this summer. Ya kamata mu shirya wata tafiya a wannan ɗan hutun da aka samu, ko kuma wannan sabon lokacin da muka samu, summer a taƙaice. He should try a learning a new language. He should try learning a new language. Yana ƙoƙarin koyar wani yare ne. He should try a learning new language. He should try learning a new language. He should try learning a new language. Yana ƙoƙarin koyar wani sabon yare ne. New language, sabon yare. Sai na 10, you should pay for your bill on time. You should pay for your bill on time. You should pay for your bill on time. Za ka biya kuɗin bill ɗinka ne a kan lokaci. Za ka biya kuɗin bill ɗinka ne, bill na wuta ne ko na ruwa ne ko na wani abu ne dai wanda za, ko na wani rent ne, ma'ana ko na haya ko na ruwa ko na hayar gida ne. To so whatever dai, shine aka ce bill, shine aka ce you should ka biya bill ɗinka a kan lokaci. To misali guda 10 kenan daga cikin misalai akan should a cikin sentence. Misali guda 10 kenan a cikin verbs, shine aka haɗa kalmomi domin a fitar da menene ma'anar should a ciki. Inda tambaya kai tsaye, in kuma neman ƙarin bayani ne kai tsaye, za mu ƙarasa ragowar sentence ɗin insha Allah a cikin wannan darasin na English class insha Allah. A duba sosai, ƙofa a buɗe take da duk tambayoyin da za a yi. Da fatan dai za a riƙe. You should wear a coat in cold weather. She will study for the upcoming exam. I think you should try this new restaurant. He should get more exercise for better health. You should apologize for your mistake. She should listen to her parent advice. You should take breaks and relax.
We should plan a trip together this summer. You should try learning a new language. You should pay for your bill on time. Thank you.